الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To zan fara da taya mu murnan zagayowar watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda aka haifa ya wata ya wannan tsakiyarsa, amma kuma saboda akan ta bukukuwa ranaku daban-daban sai zan ba kawai ranar haihuwar tasa ba ma, har sauran ranaku ma a watan duk akan taraya su da tunawa da shi wannan manzo. Dama ba mu manta da shi ba ne, amma a ainihin in kana son mutum kakan yi farin ciki da farin cikinsa ne, kai bakin ciki da bakin cikinsa. Saboda haka ainihin in lokacin abin murna ya zo sai masoya su nuna murna, in lokacin abin bakin ciki ya zo sai masoya su nuna bakin ciki, kamar yadda su kuma makiya su kuma sukan sha mati. Don haka ne ma idan lokacin ya zo suka ga ana murna su kuma makiya sukan ji haushi. To wannan yana da cikin alamomin nuna so ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, ya zama ainihin an yi an raya duk wani abin da ya wani shi wannan manzo din, ko menene ma shi, ainihin watan haihuwansa ne, garin da aka haife shi ne, inda ya hijira ne, ballantana wani ya bi ta wurin ya taɓa, ballantana ma inda yake kwance. Ina jin wani ya ratsa ne ya bincike waya ko? To insha Allah al'azim, da yake lokaci ya kure ƙwarai da gaske, mun zo a makare kuma gashi magarba tana yi da wuri, ta dan kusa ma yanzu. To amma dama ba lalai dan abin da za a ji ne muhimmi ba, muhimmin shine mun taru, taron mu kuma taro ne na nuna son na nuna ƙauna da soyayya ga manzon rahama sallallahu alaihi wa, kuma gashi an yi addu'o'i, kuma ƙarshe za a tashi ma za a yi addu'o'i, an yi salati ga annabi a tuna da shi. To ɗan kalmomi kaɗan da zan ɗan tunatar da mu kuma zai zama mana kaɗan kamar tunatarwa ya zama guzuri gare mu, cewa shi wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi Allah ta'ala ya aiko shi da saƙo shi na ƙarshe, shi ne cikamakin annabawa, bayan shi ba wani annabi, kuma annabin addinin sa kammalalle ne cikakke wanda bai bar komi ba sai da ya shirya da mutane akai. Ya zo da littafi alqur'ani wanda yake a cikinsa akwai bayanin komi, wanda Allah ta'ala yana cewa tibyanan li kulli shay, bayani ga komi shi alqur'ani. Sannan kuma yana cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba mu sakaci da wani abu a littafi, wato komi da komi sai da aka ambata, wato komi a rayuwa an riga an yi bayanin sa. Sannan wannan manzon kuma shi kuma ba kawai ya zo da littafin ne ya miƙa ya ce to ga littafin ku na zo muku da shi ba, a'a, an riƙa saukar masa littafin ne a hankali a hankali a hankali, yana aikatawa, yana koyar da mutane abin da littafin yake nufi, yana bayyana ma mutane ma'anar littafin. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa muna saukar maka littafi don kai ma mutane bayanin abin da ake saukarwa gare su. Don aka saukar sai ya bayyana musu kuma da zantukansa da ayyukansa da tabbatarwarsa, wato a yi abu in ya tabbatar sai a gane cewa ya yi daidai. Saboda haka ya ɗauki takalifi na isar da wannan saƙo shekara 13 a Makka, yana isar da saƙo na tauhidi don a san Allah ɗaya ne, shi ya halicci kowa da komai, shi ne kuma kaɗai ya cancanci a bauta masa, kuma a daina bautan wani ba shi ba. Sannan kuma a gane da cewa shi ɗin nan Allah ne ya aiko shi, kuma a gane da cewa a bayan mutuwa akwai wata rayuwa wanda ake yin ta dindindin, ba a sake mutuwa.
A wannan rayuwa kuma akwai wata, akwai aljanna. Kuma duk mutane za a tsaye da su ranar hisabi, a yi masu bincike, a san ina ne mutum zai koma cikin makoma, in ma aljanna wa in ma wuta, kowa da kowa. Saboda haka yana gargaɗi, ya gargaɗi mutane, nuna shi su wannan, su suna da ganin su kuma suna ta gaba da shi akan cewa ya zo musu da wani abu sabo, ba don komai ba domin su sun gane ɗaukaka ne, ba wani abu yasa suka gaba da annabi ba, wai sun kasa fahimta abin da yake faɗi ba ne. Sun fahimci cewa lallai babu ubangiji in ba Allah ba, kuma tun da babu ubangiji in ba Allah ba, to ba wanda ya cancanta abota ma ba shi ba. To amma abin da ya dame su ne, ya za a yi a ce shi za a bi shi ne, ba su son su bi shi, wai in sun bi shi ya zama babba kenan. To sai suka yi ta gaba da shi akan hakan. Don haka ne wanda suka gaba da shi manya-manyan mutane, ba ainihin ayyuhan nasu ne ba, irin su bayi da yara ƙanana ba su suka yi gaba da annabi ba. Manya-manyan mutane wanda suke ganin cewa matsayinsu yanzu zai tashi a matsayin, za a daina ganin su a matsayin shugabannin al'umma, za a yanzu wannan zai zama shine shugaba, kuma ba su son su bi shi. To saboda haka suka ɗora gaba da shi akan wannan, suna ƙoƙarin su bice wannan haske, su tabbatar da cewa kiransa bai yi ba. Da suka kasa isa gare shi, sai suka juya kan waɗanda suka imani da shi, suka dinga tursasa su, su bayi da yara, wasu suka dinga tursasa ƴaƴansu na cikinsu da azaba iri-iri, har ma abin ya tsanani. Ba'arinsu, manzo Allah ya ce yana da labarin a Habasha akwai wani sarki ba a zalunta mutum a wajensa. Suka tafi can Habasha, ba'arinsu kamar su 84 a lokacin. Sannan aka ci gaba da gallaza ma sauran har da ya zuwa lokacin da aka ce to ya hijira. Ya hijira daga Makka ɗin ya koma Madina. Suka biyo shi da yaƙi, suka fuskance shi da Badar, Allah ta'ala ya bashi nasara a kansu. Suka zo suka fuskance shi da Uhud, suka sami hannun sama, ba za mu ce sun sami galaba ba, sun sami hannun sama don sun ce sun rama abin da aka yi masu a Badar, amma ba su koma da tunanin komai lafiya lau ba, amma sun yi barna, sai dai buƙata ba ta biya ba. A wannan lokaci ne suka sa manzo Allah cikin mawuyacin hali, wanda aka ce har an mashi rotsi, ainihin an daki kwalkwalin sama, hulan ƙarfe ɗin wanda kusoshi, wasu kusoshi suka kuɗi a kansa, jini ya riƙa ya fita. To kuma ta kai marannin sallan azhar da al'asar a zaune ma yayi, bai iya miƙewa. To kuma suka kawo masa handak, suka rutsa da shi. Allah ta'ala ya maganin sa, ya isa ma mu'mina yaƙin. To har dai ya zuwa kama kama ya zo ya buɗe Makka, ya ci Makka. Su maƙiyan suka, wanda suka ragu, wanda ba a rafke a Badar ba, suka zo hannu a ƙeya suna tsammanin zai yanka su, ya ce ku tafi, an sake ku. To addinin nan ya dinga yaɗuwa, ya dinga yaɗuwa. Bayan buɗe Makka ana na aka shiga buɗe garuruwa, aka buɗe wannan garin, a buɗe wannan garin. Kafin manzo Allah ya bar duniya, sai da addinin nan ya kai gabas da yamma, kudu da arewan duniya. To kuma yayi albishir din cewa akwai inda zai ci gaba ma bayan sa. Duniya akwai lokacin duniya akwai manya-manyan dauloli guda biyu, Farisa da Rum. Farisa a gabas, Rum a yamma. To kuma sai albishir da cewa za a ci wayannan dauloli, wanda aka ci kuma daulolin bayan bashi. Bayan manzo Allah ba daɗewa, ba a wuce da shekara kamar 25 ba bayan manzo Allah, gabas da yamma, kudu da arewa, duk musulunci ya riga ya mamaye. To wannan albarkacin wannan sako shine kama kama ya yaɗu har ya zo nan ɓangaren namu. Ya zama mu a nan yanzu da za a shafa ma a ce to tun yaushe kuka ka zama musulmi, za a ganka ce tun yaushe ka zama musulmi, sai ka ce ai dama kai musulmi. To baban ka ba, ka ce baba na musulmi, kakan ka fa, kaka na ma musulmi, to uban kaka fa, shi ma musulmi ne, kakan kaka fa, shi ma musulmi, uban kakan kakan ka fa, sai ce kai iyakan sanin mu ba musamman ba wani wanda yake ba musulmi ba. Ai alhamdulillah. To wannan abin da kullum muke tunatar da junanmu dangane da wannan, mu gane da cewa wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Zama musulmi fa ba zama Bahaushe ne ko Bayarbe ko Ibo ko ɗan Najeriya ko ɗan Nijar ko Kamaru. A'a, wannan bisa ɗabi'a akwai mutane a ƙasa, Allah ta'ala ya ƙasa ya shimfiɗa ta, kuma mutane sun zo zazzauna, sun yi garuruwa daban-daban, sun yi ƙabiloli daban, mutane suka yi, ko da ke halittar Allah ne, suka yi ƙabiloli daban, suka yi yaruka daban-daban, suka yi al'adu daban-daban. To addini kuwa shi saƙo ne, imani ne da aiki. To lokacin da muke tunawa da wannan manzon, muna tunawa da cewa to shi wannan manzon yayi addinin, ya kafa addini ne a matsayin daula, al'umma ɗora akan addini. Yayin da ya bar duniya, ya bar addinin Rubutacce a takarda, aikatacce a jikuna. Sannan kuma ga wato ya bar gadon al'umma tsoro akan addini. To yanzu kullum ya farka da bai, to muka zo muka ma duran kanmu a wannan lokaci, sai muka cewa to gashi halin da muka shiga mu yanzu, ba sai an gaya maka ba, ga mu muna musulmi amma kuma ba tsoro akan addini ba. Tsoro akan mene? Don an ce wai yanzu muna wani, an ce yanzu ƙasa ƙasa ake yanzu, kuma sunan mu wai sunan mu wai Najeriya, wai kuma wai mu ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya, ba bambancin addini, wai kuma wai ba ruwan ma ƙasan da addini. To kai za ka yi wani ne sake taɓa kuma kai aka ce ainihin kana zaune a daular da ba ruwanta da addini, ma'ana ba ruwanta da kai, tun da kai addini ne an yi ka ne don kai addini. Sai kuma aka ce to gashi yanzu kana daular da ita ba ruwanta ma da addinin sassa. Yawa. To yanzu a yadda muke abin da ya sha kanmu shine mu dawo da kiran annabi kamar yadda yi, mu tabbatar da cewa ainihin addinin nan yadda ya bar shi shine ya dawo yake hukunci da mu. Ba mu zauna zauren kara zuba ba. Zauren kara zubancin nan ne da muka samu kanmu a ciki, shi ya janyo saruraɗuwar maƙiyanmu a kanmu, har ya zama yanzu suna ƙoƙarin su canza mana ma'anan addinin mu. Yanzu suna yin abin da suke ce ma ta'addanci, barna sosai, su je su tada bama-bamai su kashe mutane, sai su ce musulmi ke. Amma mun san su wanda su a suke, mun san ba musulmi ke. Na'am, ta yi su samu waɗansu musulmi suna yi, amma ba inda musulunci yake ai wannan ba musulunci ba ne. To yanzu ƙoƙarin da suke su ba da musuluncin nan a mummunan fuska, kowane mummunan abu sunan shine sai su jingina ma addinin musulunci. Yanzu abin da suke so mutane su fahimci cewa addinin musulunci addinin kashe-kashe, so su kyamama shi a idon duniya. In mutum ya ga addini ya je na shi, sai a ce a wannan addinin yan ta'adda wanda suke kashe-kashe mutane, kaga ma inda suke yanka. Sai a nuna ana in ka duba labarun duniya kullum a talabishin ko ka saurari rediyo, ba yadda za a fara labarun na a kare ba a baka labarin cewa musulmi sun ɓarna ba, sun ta'addanci, shine abin labarin ke. Musamman har kuma jaridu in ka duba, musamman yadda yanzu lokacin na sai ka ga duk kafafen watsa labarun kafiran duniya duk gaba ɗaya suna barin labarin cewa musulunci ana tada hankali. To kuma su suke zuwa suke tada hankula ɗin. To yanzu mu muna fuskantar wani irin nau'i na yaƙi, yaƙi wanda yake yafi yaƙi da a yaƙe ka da takobi. Yanzu yaƙin ana yaƙan ka ne da tunani, ana yaƙan tunanin ka ne, ana so kai ka zama kana musulmi amma kana tunani wani iri daban. Har ma na ga irin wannan da suka je suka yi wannan barnan a Mali, in ba mu a nan musulunci ya zo nan ɓangaren ta Mali ne. To suka a Mali na ana fira da wasu a talabishin, ana ganin ana nunawa, sai aka ce wa'yansu wanda ake ce masu ko menene, ko Ansaruddin ne, wanda suka kama birnin Timbuktu, sun suka takura mu mutane. To sai ana mafira da su, to ku menene wa'annan mutane? Sai suna son a yi shari'a musulunci. Suka ce to ku kuna son shari'a? Ba mu so, suna su takura mutane. Kaga mutane ba san me ma'anar shari'a musulunci ba, sun ɗauka tun sa samu mutum da takura shine shari'a. Alhali shari'a tana nufin hanya ya tiryan tiryan ya zuwa mafita wanda zaka bi ka tsira. Amma sai aka dawo aka mai da sai a zo a daka a zare maka ido, a zaka maka a zaro takobi a gigara maka wai shari'a. Har ma yan kudu sun ɗauki ma'anan shari'a ɗin a wajajen tun ba ƙasashen Igbo ba, in aka kama ɓarawo sai suka ce shari'a him, shari'a him, wai sai su buɗe mishi hannu, sai su samu guduma su kwankwasa hannu, wai sun masa shari'a. To wato ainihin an mai ana neman a canza ma'anan addinin ya zama wani abu daban. Kalma masu kyakkyawan ma'ana duk an mashe su munanan ma'ana. Hatta makarantun mu an mashe su wuraren abin tsoro. Hatta in yaro yana karatun Alkur'ani yana dan kada kan da sai ana ce kaga da ta'adda ke ne kake na wani kace sai ta da hankali. Sallah ma in suna in kun lura a talabishin ku riƙa kallon mutane kallon talabishin zai ga cewa in suna ba da labarin yan ta'adda, to sai ka ga a bayan ta'adda labarin ana magana sai a nuna mutane na sallah. Kaga sallah mene kenan? Yawwa, kaga sai kuma su nuna mata da hijabi, to kaga hijabi mene kenan? Sai a nuna wani da tasbih, to mene kenan da sai a nuna rawani, rawani mene kenan? Sai a nuna masallaci, masallaci, sai a nuna ana dawafi a kawa, amma ana ba da labarin an yi ta'addanci. Wato suna son su duk lokacin da mutum ya ga wa'annan ya tuna da ta'addanci, saboda haka ya zama addinin musulunci an canza masa ma'ana. To wannan manufa tasu a lokaci guda kuma Allah bai yarda ba, don yanzu wani lokaci ne kuma na albishir, yanzu zukata suna rayuwa, Ta inda baka zato. Wa'yansu tarurruka na addini wanda yake da can kaɗan ne, amma cikin gajeren lokaci sai suka juye suka zama taron miliyoyi. Yau ma ina kan ha, me ke faruwa ne? Ana yi ana ɗan taɓa ne ko? Mutane sun bi ta kan wayan ne? To shi kenan. Dole mutum ko ya motsi. To yau nake kallo a talabijin, ana nunawa kai tsaye, ana nuna birnin Mashhad. Mutane sun dandazo suna tunawa da shahadan Imam Rida. Sai aka ce mutum miliyan 3.5. Alhali dama ana wannan taron, amma 'yan dubbai ne, amma cikin gajeren lokaci ya zama miliyoyi. Kwanan nan muka yi 40, wanda ainihin a Karbala an ce mutane sun kai wajen miliyan 60 wanda suka tafi. Mu a nan ma ko mutum baya kaunan mu ya san miliyoyi ya gani, ko bai gani ba ya ji labari. To cikin gajeren lokaci addini kuma a lokaci guda rayuwa yake da alamominsa, ma'abota addini ne. Yanzu mutane da ba su san wane ne Imam Rida ba, yanzu kaga za su fara wannan irin taron, a ce ai wani ne sunansa Imam Rida. Da lokaci da na baku labarin kisan wani da bai san Imam Rida din ba, don mutane da yawa sukan niki gari su je ziyartar Imam Rida su samu waraka. Saboda haka wani je samu waraka sai na ce mashi Dr. Rida. Ya ɗauka da ya koma kai ba labari, aka ce aka yi ka warke, ya ce ai wani ne mai magani, ya ce to sai suna cewa Dr. Rida. To kaga cikin lokaci guda ana sanin su addini da ma'abuta addinin waɗanda da can kamar an rufe su, abinda ake ganin kamar an bizne an manta da shi, sai da dago da shi ake yanzu. To yanzu shi wannan manzon da suke ta ƙoƙari su ga sun bizne shi ta gida da ta waje, dai na ce ta gida da ta waje, a gida sun jefa mana afkar, waɗansu tunane-tunane a cikin mu wanda yake kallon manzon Allah a matsayin mutum kamar kowane mutum. To wannan tunanin yanzu ya fara canzawa, mutane sun san, suna fahimtar waye manzon Allah, menene ya koya. To wannan inda zan amfani da wannan kalma din da Bahaushe ke amfani da shi, duk da na san bai kamata amfani da kalma ba, amma dai shi Bahaushe zai iya gane wannan. Suna ce mashi wai ƙalubale, amma ƙalubale ma'anarsa mun sun ce na'am. Ba a ma'anar, wato in an ce maka akwai abin da yara suka ce maka kule, wai ka ce kyas. To yanzu kule din ga musulmi ne, yanzu kafircin duniya ya ce ya ɗana kibiya ya ce musulmi kule kulen ku. To me ya kamata mu ce masa? Cas, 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 cas. Ya kamata mu nuna masa ƙaryanka, musulunci sosai gashi kuma za ka gan shi a jikinmu. To lazim ne mutum ya addinin nan ba magana ba ne kawai, ba ai imani ne da aiki. Dole ne mutum ya san me ya hau kansa, wajibin da ya hau kansa na addini, kuma ya aikata a aikace. In ina aikatawa, kana aikatawa, kina aikatawa, aka sami ma'aikata, me in aka gan mu za a ga addini ne. Yanzu duk wani wanda yake neman ya juya mana ma'ana ya ce mu kaza ne, yayi ƙarya, saboda ga mu zai gama wani abu ne daban. To amma yanzu sukan wurgo mana matsaloli a cikin gida, sai a yi ta fama da rarrabe-rarrabe, wa'annan su ce wannan 'yan kaza, wa'ancan yan kaza. Na mun san muna da 'yan kaza, 'yan kaza kaza, amma lalle akwai buƙatar mutum ya sa hikima. Yanzu ba lokacin 'yan kazanci ba ne, yanzu lokacin al'umma ta dunkule ne, ta haɗe, ta fuskanci abin da ke fuskantar ta. Rigiman gida kuma in mun zo ci mu kuma ka zauna ce malam yaya, yanzu kuma ba lokacin dambe ba ne. Yawa, ba lokacin dambe ba ne, kawo hujja. To na san wasu ba su son hujja, da zarar an kawo hujja su za su ce, sai su zaro sanda. To sanda ba hujja ba ce. In haka nan ne ainihin da ainihin mun sami, in aka yi dambe tsakanin wani profesa a jami'a da wani mai ko likita da wani mai faskare, kana zamanin wa zai ci duka? To ka gani profesa sai a lallasa shi a ce ai profesa sun bai da wani, bai da ma ilimi, tun daga mai faskare ya lallasa shi. To ba a nan ba a dambe ne ake gane wane ne ya fi ba. Ainihin hujja ne na ilimi, na hankali, a hankali ne ake al'amari na hankali. Shi addinin nan ya ɗoru akan hankali ne. Don za ka ga a cikin Alƙur'ani Allah ta'ala cewa ba za ku hankalta ba, afala ta'qilun, afala tadhakkarun, afala, ga sunan la'allahum yafqahun, ga sunan ga za ka ga ainihin kullum ana magana da tunaninka ne da fahimtanka da hankalinka ake magana.
A cikin hadisi akwai ruwayan da ke cewa farkon abin da Allah ya halitta shine hankali. Ya ce masa juya, ya juya, ya ce je, ya je, ya ce dawo, ce kai ne abin da na halitta wanda ya fi komi, kuma kai zan ba lada, kai zan ma ba. In kaga mutum ya shiga wuta, ya hukumta hankalinsa ne ya ja ma kansa shiga wuta. In kaga mutum ya shiga aljanna, ya hukumta hankalinsa ne ya sa hankali ya ga gara wannan da wannan. Yawwa, saboda haka hankali shine yanzu lokacin a sa hankali ne da hujja a sa, ba lokacin ba da faɗa ba, ba da faɗan makami ba. To su kuma makiya da suka ga cewa in aka sa hujja za a yi nasara, to sai suka ce to bari mu je mu sa mu haɗa su faɗa, bari mu rarraba su, bari mu ce su yi kaza. To da yake lokaci a ƙwararre ne ƙwarai da gaske, magariba ta karato sosai sosai, ko ma 'yan kalmomi na yi na da ɗan tunatar da mu akwai haƙƙin manzo Allah kan mu sallallahu alaihi wa alihi, wanda yake cewa ballighu anni walau aya, ku isar mini ko da aya ne. Isarwa, kyakkyawan isarwa shine ka isar da kyakkyawan aiki, domin aiki ya fi magana fiye da lafazi. A ganka a ga addini, a ji maganan ka a ji magana addini, a yi hulɗa da kai a ga addini. Idan aka ji kana surutun addini, za ka san an wani an wani ƙara kaza, an wani, sai ka ci amana, kai murɗiya, kai ma ka ƙara da sata, kai yaudara, to kaga ina addini yake. Saboda haka a ganka a ga sifan addini, a yi magana da kai a ji magana addini, a yi hulɗa da kai a ga addini, a ga kai mai gaskiya ne, mai riƙon amana ne, mai kawaici ne, mai dattaku ne, mai kunya ne, mai ɗabi'o'i kyawawa. Yau mazala yana cewa inna ma bu'istu li utimma makarimal akhlaq, an aiko ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'a shine muhimmin abu, shine mutum, shine kai a nan duniya, shine kai a kabari, shine kai a lahira. Saboda haka akwai buƙatar mu kuma yanzu mu nuna cewa lallai mun fi ƙarfin wannan abin da ake ƙoƙarin a nuna mu a mummunan kama, mu kuma nuna kawo kanmu a kyakkyawan kama. Da fatan Allah ya samu amfana. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.